Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. Demon Home. Yau kuma ɗaga mu ɗauke da ƙayataccen labari mai suna na Aisha na marubuciya Mammo Hussein, wanda ni Mama Aslam zan ringa karanto muku. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin mai labarin namu ya ƙunsa. A sha sauraro lafiya. Nana Aisha kashi na ɗaya. Sunana Nana Aisha Abubakar Sadiq, an haife ni a garin Kano, unguwar Nasarawa. Mahaifina babban ɗan kasuwa ne mai suna Alhaji Abubakar Sadiq mai atamfa. Wannan shine inkiyarsa. Duk inda ka faɗi suna Alhaji Abubakar mai atamfa, to ko tsaf za a kawo ka har ƙofar gidanmu. Mahaifina su biyu ne maza shi da ƙanninsa. Su biyu ne maza shi da ƙanninsa Abu Sufyan. Sai ƙanwarsu Gwaggo Sabira, wadda ita ce suke uwa ɗaya uba ɗaya da Abba Sufyan. Shi Abu na mahaifiyarsa shi kaɗai ta haifa. Allah ya saka ma dukiyarsa albarka. Ta ko'ina. Abba arzikinsa bunƙasa yake tun yana sana'ar atamfofi yana kaiwa garuruwa da kasuwanni. Har ta kai ga Abu ya buɗe katafaren kamfanin atamfa a nan cikin garin Kano, wanda ya ɗauki ma'aikata masu dama don ƙarfafa kamfanin. Gaskiya Abba ya samu kuɗi, ko ma in ce yana kan samu. Don yanzu haka yana ƙoƙarin buɗe wata masana'antarsa ta siminti. Ga kuma canjin kuɗi da yake yi, kowane irin kuɗi na ƙasashe kake son canji, Abu na yana yi. Kuɗi ke shigo masa ta ko'ina, ni kaina ba zan iya faɗar adadin dukiyar Abu na ba. Abu na mutum ne mai tsananin alkhairi, abin hannunsa bai rufe masa ido ba. In har kana tare da shi, to za ka ringa samun alkhairi kala daban-daban. Duk wanda ya san sa, ya san sa da alkhairi. Da yadda Abu Sufyan yake jin zafin Abu, yake nuna masa hasada da ƙyashi, hakan bai hana ya sanya sa a cikin dukiyarsa ba, dumu-dumu ba. Haka Gwaggo Sabira duk wata Abu yakan yakar mata albashi yana bata. Hakika Abba mutumin kirki ne, ba don yana mahaifina ba, a'a, ita gaskiya duk inda take faɗarta ake yi. A cikin gidanmu dai mace ɗaya ce matar Abba, ita ce Mami. Asalin sunanta kuma shine Rashida. Mami Rashida ita ce mata ta biyu wajen Abu wadda ya aura bayan rasuwar mahaifiyata mai suna Nana Aisha. Ni kaɗai ta haifa kuma na ci sunanta saboda son da Abu na yake mata. Ta rasu ina da wata 9 a duniya. Sai riƙona ya koma hannun 'yan reno. Sai da Abu ya shekara 1 da rabi bai sake aure ba. Daga baya aka cesa da surutu kafin ya aure 'yar uwar mahaifiyata da suke abokan wasa ne. Auren mami ya sa riƙona ya dawo hannunta, sai duk da haka Abu gani yake ba ta yi ƙoƙari wajen kulawa da ni ba. Ni ma sai nake ganin yadda sai nake ƙin yarda da ita. Ƙarshe dai sashen Abu na koma, shine komi na, shine wanka na, shirin makaranta na, ya bani abinci ga baki da kuma kai ni makaranta da kansa. Hakan da yake yana matuƙar ban ɓata ran mami, amma ko kusa bata nuna hakan ba. Tunda Allah ya gani tana bakin ƙoƙarinta. Ai ko da ba dan yar uwarta bace ba za ta kula da ni. Ganin Mareniya ce ban da uwa. Ita Allah bai sa tana da zuciyar cutar da wani ba, me zai sa ta cutar da yar uwarta? Abba yana matuƙar so na, komai nake so duk kuɗinsa duk wuyarsa sai ya nemo min shi. Ya shiga ni fiye da jaririn da ya zo duniya, haka baya barin duk abin da zai sa ni kuka. Abba shine duk wani farin ciki na duniya. Shi ne nake gani nake jin daɗi. Ban ɗauki mami a bakin komai ba ban da yar aiki. Kwata-kwata bana mata kallon wata mai muhimmanci a cikin gida. Saboda da shi kansa Abu ba ta ita yake yi ba. Ko dawowa daga wajen aiki ni ce abokiyar hirarsa, iyakarta ta haɗa masa ruwa ya wanka ta kuma yi sabin ɗinsa abinci. Ko kwana tare bana bari saboda yarinta ko in ce kishi. Saboda tun ina yar mitsitsiya ta nake da tsananin kishi, tabbas na yadda da aka ce duk masu suna Aisha kishin tsiya ne da su. To haka nake ina taya mama na kishi, sai ya min wayo ya kai ɗaki na har na yi bacci ko zai samu keɓewa da mami. Baiwa Allah ba ta fushi, kullum cikin yi masa uzuri take. A haka na fara girma ina ƙara wayo, kuma girman kaina yana ƙaruwa saboda Allah ya sa ina da wani hali mara kyau, wato ban ɗauki talaka mutum ba. Gashi bana daraja mutane duk girman su kuwa. Sannan ba wanda ya ya bani umarni bacin mahaifina, shi kaɗai ne mutum mai mutunci ga idona. Shi ne nake rusuna kaina a gabansa, bacin shi babu wanda nake jin tsoronsa ko nake jin shakkarsa ko ya bani umarni na bi. Waɗannan su ne munanan halayya na da suka kai ni ga da na sani. Ina da shekara 5 mami ta haifi ƙanwata Safiya. Hakika bayan mama na da ta rasu sai Abu babu wanda na ji ina masifar so sama da Safiya. Wata irin ƙauna nake mayar uwar tawa, hakan ya sa ya ba mami mamaki saboda bata tunanin zan so jininta ba, saboda ganin kamar na tsane ta. Ni ban tsani mami ba, kawai dai har yanzu ban ɗauke ta a matsayin uwata ba ne ba. Ina ganin bata kai darajar mama na ba. Sau da yawa Abu zai nuna min cewa na shaƙu da mami, da shaƙu da mami ita ce kamar mahaifiyata. Idan na fara masa kuka har sai kansa ya yi ciwo saboda wannan magana. Da ya gane hakan sai ya daina yi min maganan ma. Ya ce ina fatan wata rana zan gane hakan, ni kuma in ce babu rana. Safiya na da shekara 5 ita kuma mami ta sake haihuwa. Wannan karan ɗa namiji ta haifa mai kama da Abu sak. Wanda ya sa na ƙara jin soyayya Abdulrahman, sunan da na zaɓa masa kenan. Rayuwar gidanmu ba laifi, gwanin sha'awa, ni da ƙannena ni ta sa su a gaba mu tafi makaranta da su. Tunda suka shiga makaranta na hana Abu yana kai ni. Na ce tare da ƙannena zan ringa tafiya, haka ba ƙaramin daɗi yi masa ba.
Shakuwa ta shiga tsakaninmu sosai, suna so na, ina son su, har abinci sai in ce ma maman su ta haɗa mana tare. Dan ba taɓa kiranta da mami na ba, ko magana zan mata idan ta zama dole zan ce mamin Sofi kaza da kaza. Ni ala dole ba mami na bace ba. Kash, gashi dai ina ta surutu amma ban gaya muku siffata ba. Da fara da ni fara ce, amma ba fari irin na sosai ɗin nan ba. Amma tabbas da ka kallon zaka tabbatar ni fara ce, kuma ina da hanci sosai kuma siriri irin na mamana. Baki na dan daidai, shi ba ƙarami ba haka bai cika girma ba. Ina da cikar gira, sannan ina da yalwar gashin jiki, wato gargasa. Amma a kaina babu gashi sosai dan kalar gashin su Abu na ɗauko. Ba wai kwaikwai dogaran ba yana fakin, amma dai ba kwaikwai dogaran ba yana fakin, amma dai bai kawo kafaɗa ta ba. Abu ya ce da na biyo mama da na yi gashi sosai dan gashin ta tsakiyar bayan ta yake. Ina da dimple guda biyu, left and right, su ne suka ƙawata fuska ta aini. Ko da ban yi murmushi ba, wato ko kuma ko da ban yi dariya ba. Magana ma idan nai ga suna abin sha'awa, friend ina su ta tsokana ta da cewa fine beauty. Ban da ƙiba amma ina da cika halitta sosai, hakan ke sa a ga kamar ina da yar ƙiba. Don ƙirji na cike suke sun fidda shape ɗin hips ɗina, masha Allah. Haka boobs ɗina su ma zaka rantse na wata ƙatuwar matan ne. Duk da ba jibga jibga ba ne ba, amma tabarakallah. Ba yadda Abu bai da ni ba akan na ringa saka hijab ba, na ce Allah ya kyauta, sai ka ci wata ki dahu ma wala ba zan saka wata hijab ba. Tace to kuwa sai dai ki daina saka riga da skirt ko riga da wando English wears kina fita. Dole ki sutura jikinki, beauty na. Ko kin fi Allah ya kona ki, ni ma ya kona ni. Girgiza kaina yana tura baki na mai kyawun murmushi ya ce to ki haƙuri kin ji ko, Allah baya son fidda tsiraici, haramun ne. Ki sani kuma in har ba za ki saka hijabi ba, to ki tabbatar kin rufe jikinki yadda wani namiji ba zai ji kin ɗauki hankalinsa ba. Ba kyau. An ji ba ki shirya ke da Safiya sai ku shiga kasuwa ku siyo duk abin da ba ku da shi. Kin ji ko nata? Na ɗaga kaina ina miƙewa zan tafi, ya kira ni. Zo nan Nana. Dawa ne na ce. Ya ce da ni, fushi ke da baban naki? Ni ne fa abbanki. Me yasa dan na gaya miki gaskiya kike yin fushi? Rasar da kai ta tana jan yan yatsun da ta ce, a'a Abu, bana fushi da kai, kai haƙuri. Na ce okay, smile in ga wannan point ɗin mai ƙara maki kyawu. Ba san da na saki murmushi ba, ina shagwabewa na ce, kai Abu. Dariya ya ce yauwa yar gidana, ko ke fa ki duba wayar ki na miki alert kamar nawa kike so? Ya matsa fuska ne na ce Abu, ni dai kaga dole zan sake zubin kayana tunda kaya da saka wanda za su fidda tsaraici ko, don haka gaskiya sai dai ka zuba min 1 million. Murmushi ya ce ta isa ko akwai ƙari? Na ce a'a, it's okay hakan shi ɗin ma don zan canza kayan wardrobe ɗina ne, da me zan da kuɗi har haka, ka san bana kashe kuɗi sosai. Murmushi yake sosai don ita dan wai wayo gare ta. Ya ce haka ne, na san baki kashe kuɗi sai yar Sofi ta wannan ɓangaren. Da suka baki ɗaya saboda dai ta san Sofi bai wuce ta kashe yan tanke ba a kasuwar ma ga baki ɗaya. Ta ce to sauran na Sofi, Abu. Ya ce kira ta ta faɗa da kanta zai fi. Da turɓe da fuska na ce ahu, baka yarda da ni ba kenan, shikenan kira ta ɗin. Na jo da fuska girgiza kai kawai ya ce shikenan, nawa take so ita ki mata accounting. Rushi nake ina kallon sa ƙasa ƙasa, dariya yake ce ina jinki, fita zan yi fa. Na ce ita ba ta 500K zai ishe ta ko? Bai Musa bai ce duk zan transfer ne a account ɗinki, amma ku dawo da wuri, kin san zaki wuce makaranta gobe ko baki shirya komai ba, sannan kar ki sake fita da mota tunda ba ƙwarewa kika yi ba. WhatsApp direba yana nan sai ya kai ku ko? Ba dare na ya so ba na fito saboda dai wannan ɗan rainin hankalin direban nasa wanda girman kai bai iya tsiyar komi ba. Shi ba wani shege ba sai girman kai, sai ka ce ɗan gidan masu kuɗi. Ɓangaren Sofi na wuce na samu mami a falo. Fuska ba walwala na gaida ciki ciki. Maman Sofi, ina wuni? Sofi ta shirya yanzu za mu je kasuwa in ji Abba. Murmushi dai min ta ce to na nan tana ɗakin ta wanka take. Ki shiga ki gaya mata mana. Ni hanyar waje ina cewa in ba ki gaya mata ki bari. Na fice na bata nan na wuce nawa ɗakin domin na shirya. To tafiya suke zuwa shopping ɗin, Nana ta haɗe gabas da yamma, kudu da arewa, babu burbushin murmushi ko fara akan fuskarta. So tari idan har tana tare da wani kaskantacce a cewar ta, to sakin fuska ko dariya ko doguwar magana a gaban talaka zai kawo raini a tsakaninsu. Ita da Safi ne bayan mota, sai direba shi kaɗai a gaba ya maida hankali akan tuƙinsa akan titi. Sofi ta ce yana nan har ban san gobe ta yi saboda za mu kewar ki wallahi. Hanta ta riƙe cikin nata kafin ta ɗan yi mata murmushi ta ce don't worry my love, ai za mu dinga video call time to time. Ni ma ba da ina son karatun ba, ai da ba zan tafi ba. Kwanta da kanta gefen kafaɗar yayata ta ce amma zan so a ce shh, bana son dogon magana Sofi. Dole ta ja bakin ta shiru suka ci gaba da tafiya. Ta mai da kanta tana danna haɗaɗɗiyar wayar ta iPhone 11 Pro Max. An saka mata pink cover, an yi mata adan stones, ga kuma zanen heart a jikinta. Da kaga wayar ka san ta mace ce, macen ma mai aji irin na Aisha. Chat take da friends ɗinta wanda suka riga ta koma, suna tattauna hirar lectures ɗin da aka bata nan, tana cewa gobe early morning abinta zai rakota.
Wani wawan burki ta ci an taka har kanta yana bugar gaban sit ɗin. Sit ɗin mai zaman banza. Kallon gaban su ta ga wani mai napep ne ya shigo hannunsu. Soke gilas ɗin Mus'ab ya yi ma mai napep ɗin yana ba shi haƙuri. Kawai ya ji ya jinjina masa kai kafin ya fara ƙoƙarin ci gaba da tafiya. Cikin masifa da bala'i ta ce masa, "Kai, kana hauka ne? Ina hankalinka ya tafi har kake niyyar kashe mu? Kin ga ba laifina ba ne ba, kar ku mun faɗa." Ya katse ta da faɗar hakan ya zaro ido. Da ta ce, "Iye, abu ne kai ce makan da maka faɗa? Kai ɗin awa, kai ɗin banza da wofi, tsayar da motar nan na ce da kai. Na ce da kai ka tsayar da motar nan ko?" Wani uban burki ya ce da zai nuna maka ya fara hasala. Sofi ta ce, "Yana na, please, kin ga yi mun shiru kafin na saba miki kima." Ta mai da hankalinta kansa cike da tijara ta ci gaba da cewa, "Kai har kana da bakin faɗa cewa kan nan maka faɗa har ka isa ma? Kai ɗin banza da wofi, to wallahi ka shiga taitayinka, dan ni nan ba kan wallasa bace ba. Ka tambaya man, ka tambayi ma ni direba sharuɗan tuƙi na, domin ko shine direba na, don haka next time ka kiyaye." Uffan bai tofa mata ba har ta ƙaraci masifarta. Sai da ya ji ta yi shiru sannan ya ci gaba da tafiya, amma kallo ɗaya zaka masa kasaransa ya masifar ɓaci. Tsaki dai ta ja har suka isa wani babban mall ɗin da ake ji da shi a garin, wato ke Lulu. Kayansa sun haɗu, ga kyawu ga ƙarko. Wajen fakin ya je ya samu waje ya fakin ya fito ya zo ya buɗe mata. Sai da ta fito sannan ya rufe ya zagayo domin buɗe wa Safi, amma ta riga ta buɗe ta fito ma sai ya rufe murfin kawai. Tana tsaye ba tare da ta juyo ba ta ce masa, "Ka biyo mu don ɗaukar mana kaya." Ta ji hannun Safi suka ciki, su fita ta waigensa ganin bai taho ba, ya dai bi su da kallo kawai. A rayuwar Mus'ab yana ba ta tausayi tun a sadda Abu ya ɗauke su aiki, ita dai hakan take jin tausayinsa, gashi mutum ne marar magana. Kwata-kwata kalamansa ba su da yawa wanda yake yawan mayar da magana a kansu. Daga to yallaɓai sai insha Allahu, sai in ko ina kwana. To ga sunan dai gajerun kalamai su ne maganarsa kawai. Ko fitowa suka yi sun riƙo Abu zai je wajen aiki, idan ta gaida sa zai ansa da sakin fuska ya ce lafiya lau. Ba ta tunanin ma wannan ya san sunanta. Wai ke waige ne? Safi dai saurin juyawa tana rairaya da fuska ta ce, "Yana na, ki dinga sassauci don Allah." Hararar ta ce, "Kenan na bar su su raina ni? Na daidai da su ne? Aikin su ruwa ba sa'an kwando ba ne ba, kin ji ko?" Shiru Safi tai bata sake cewa komai ba saboda dai ta san halin yayar tasu ba ta canzawa. Dan dakata suka yi ta juya ta hangi bayan su. Hangosh ta yana biye da su ta ja tsaki kafin ta nuna masa babban basket ta ce, "Take it and follow me." Bai Musa ba kuma bai ce komai ba, ya ɗauka yana biye da su. Duk abin da take so wanda ta ga ya kai high class take ɗauka har basket ɗin ya cika. Ta ce ya sake ɗauko wani. Safi ta saurin cewa, "Yana na, bar na je na ɗauko." Kafin ta ce komai har ta tafi. Nan suka jira ta har ta dawo suka ci gaba da zagawa suna ɗaukar duk abin da suka ce suke so. A taƙaice dai sai da suka cika basket guda huɗu. Suka je suka yi paying aka yi masu packing ɗinsu sannan ya ɗauka yana kaiwa mota. Safi ta dinga taya sa duk hararar ko da yayar ta take maka mata. A gaje suka nufo gida saboda ba ƙaramar sayayya suka yi ba. Ana ta kiran sallar magriba suka iso gida. Na yana aje sai fito a gaggauce zai tai masallaci ta ce, "Ina za ka?" Dan dakatawa ya ce, "Zan je masjid ne." Bai jira cewar ta bai gaba. Obadi ta shige cikin gidan. A main falo suka iske mami da baƙuwa Gwaggo Sabira. Tana ganin Nana ta fara washe baki, "Ga ƴata, ga ƴata, sannun ku." Shiru ta ganin ta zagaye su ta wuce ciki abinta ko a kwalar rigar ta ma ita bata san tsaron da take musu ba da sun daina mata magana. Mami ta murmushi ta girgiza kai ta ce, "Sai haƙuri Nana, halinta ne wannan." A sai da kai Gwaggo tana amsa gaisuwar sa cikin fara'a ta ce, "Ina sayayyan na ga hannunku biyu? Tun ɗazun na tsaya ina jiran dawowar ku ko Zubaida za ta samu wani abin." A fakaice Sof ta maka mata rana ta ce, "Ai ko kayan na mota, sai yaya Mus'ab ya dawo daga sallah zai shigo da su, sun mana nauyi ne." Tana washe baki ta ce, "Au to anya kuwa na ta zama saboda dai babansu ya ce min kar na jima." Safi ta tashi ta ce, "To duk yadda kika gani dai Gwaggo. Mami, bar na sallah ko?" Ta ciki abinta saboda duk yadda kake da kau da kai sai Gwaggo ta kai ka bango. Shagon san abin duniya ne ya mata yawa. Ya mata katutu a cikin rai, ko zaka bata menene bai hana gobe ta dawo. Kullum ita cikin abata take banda alherin da Abu yake mata akai akai. Ta rasa gane ita da Abu Sufyan wane ne yafi kwaɗayi. Tsaki ta ja tana shigewa toilet domin yin alwala. Safiya kenan yar kimanin shekaru 20 cif. Abdulrahman baya nan, yana Malaysia, can Abu ya tura sa karatu. Tunda ya gama primary, bayan ya kammala secondary ɗinsa zai koma digiri, sai Abu ya ce Nana Tabisa za ta yi masters ɗinta a can. Ta ce a ta fi son Kaduna wajen mama Yadidi, yayar mahaifiyarta da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Sai ta zauna gidanta saɓanin hostel. Tunda ta dawo daga America ta ce ba za ta sake barin ƙasar ta ba inda za ta ƙaro karatu ba. Ita ma Safi ta ce ba za ta je waje ba saboda ba ta son ta nisa da yayan Nana. An nema mata admission a Kad Poly Kaduna sai bata samu ba. Dole ta haƙuri aka samu mata a nan biyu ke Kano. Yanzu aji na biyu take. Ita kuma Nana tana shekarar farko a masters ɗinta, Abraman kuma aji ɗaya yake yana karanta Agric Science. Ita Safi tana karanta Computer Science yayin da Babbar yayarsu take son zama cikakken likitan haƙori. To a nan za mu tsaya, sai ku.